Shin idan mutum ya sha giya taron dangi ake masa ne a yi masa duka? Ina jin shi ya fahimci wannan cikin hadisin da muka faɗa ga maza Allah ce a dake shi. Haddi ne suka yi masa, tunda sananne ne a wurin su bulala nawa ya kamata a yi ko duka adadi nawa ya kamata a yi, don haka sai suka yi su duka, wanda ke nuna ashe yan an tashi yin bulala, adadin bulala 40 ne ko 80 ne ko 100 ne, ya halatta a sa wani adadi na mutane su, kamar za a yi wa mutum bulala 100 a ce kai kai 50, Naziru ya 50, kowa ce wancan yayi 30, wancan yayi 40, wancan yayi 40 misali. Ina fata an fahimta. Eh, bulala dai za a yi ta ne matsakaiciya. Abin nufi da matsakaiciya, da wanda zai bulalan da mai yin bulalar dukkan su ana son su zama matsakaita. Shi mai yin bulalar kare zanto mutanen nan masu ƙarfi da yawa ya wuce na al'ada, dan kila yi kisa. Kar kuma ya zanto rago wanda yake bayar da wani ƙarfi, dan sai ya zanto ta zama wasa wasa bulalar. Haka bulalar ta zanto matsakaiciya, kuma ba za a daki kai ba, za a daki mutum ne a cikin gangan jikinsa, dukan da ba zai karya wata gaba ko ya haifar da targaɗe ba ko ya farfasa jiki yadda jini zai fita. A'a, dukan da zai ji zafi, kaga matsakaicin dukan kenan. Amma yadda muke yi ɗin aka ce wai bulalar mutum zai riƙe ta haka, hannunan hannunsa haka, sannan kuma ya karya tabe hamatarsa haka, haka zai yi, sai riƙa haka shau shau. Wannan ba bulala ba ce. Duk da waɗansu malamai sun faɗa, amma ba haka ake. A ba ci aka sai ya cire rigarsa ba, dan ai za a tsare ta shi kenan ko. Eh, idan ya kama kila alkali ya yi wani ijtihadin ya ga ya kamata ya cire. Idan rigar da ke jikinsa mai kauri ce, mutum za a yi masa haddi ya je da babbar riga da jamfa da wando da waye, kaga ai dole a cire, dan ba kuma sai ya ja ta tabbar rigar ko ya je da irin jins nan ba, to kaga ba zai ji zafi ba sosai gaskiya ne. Ya danganta wace irin tufafi ne jikinsa. Ina fata mun fahimta. Yace kamar da annabi ce kada mutum ya mika dan uwansa musulmi a cuce shi, to idan arne ne fa? Dan arne ne ma bai halatta ka cuce shi ba. Dan dukiya ta arne ita ma haramun ne ka ci masa dukiyarsa. In ba jihadi ake an yi yaƙi ka samu a matsayin ganima ba, a kawai ana zaman lafiya ko kawai da sunan zalunci an tayar da wani hargitsi, ba jihadi sunan shi ba, faɗa. Kaga yanzu abin da muke tsakaninmu da arna nan ƙasar galibi menene? Faɗa ne, ba jihadi ba. Dan jihadi akwai bukatan a samu shugaba da aka masa baya, shi yake umarni kafin a fita, in ya ce a tsagaita ta kuma a tsagaita, kuma shi yake wakiltar, yake magana a madadin mu duka. Wannan shine jihadi, tsararren jihadi. Amma in ba haka ba, abubuwan da ake a nan ƙasar faɗa ne. To a faɗa kuma za ka je ka ɗauki ganimarsa. Wannan kuma ya ce idan mutum ya zo unguwa sai waɗansu daga cikin mutanen unguwar suka ce ya kamata ka yi hankali da su, wani ba su da kirki, kamar a ce sabon zuwa ne shi a unguwa, sai suke faɗakar da shi mutanen da suke ba na kirki ba don kar su cutar da shi. Wannan da laifi? Babu laifi. Matuƙar mutanen da aka faɗakar da shi game da su masu mummunan hali da sa iya cutar da shi ko ta hanyar dukiyarsa ko jininsa ko wani abu dan ya kautar da sharrinsa daga gare shi, to wannan babu laifi, ba nufin barna kai ba aiki. Daidai ki da yadda dan ka kawo mai laifi za ka kai shi kotu, a yau kallon ka kai masa so kake a tsaye masa da haddi. Wannan ya ce ya za a yi dan haddi ya zama biyu, kamar ga mutum ya sha giya kuma gashi yana zina, duka za a yi masa biyu, sai a fara masa da shan giya sannan kuma sai na zina. Idan laifin zinan kisa ne, kamar magidanci, ai ba za a ce a kashe shi ba sannan a zo a yi masa bulala. Wannan sai dai arna ne suke haka. Kwanaki a cana wani wanda ya ci amanar kasa, wai ya daɗe da mutuwa wajen shekara 40, aka ce a je kabarin sa a yi masa bulala. Wata kotu ta yanke masa.
Kaga an ce dama lahum qulubun la yafqahuna biha, lahum ulaika kal an'ami bal hum adall. To amma idan mutum ya yi laifi na bulala da na kisa, sai a fara yi masa bulala ya ci zafin ta, sannan kuma sai kisa. Duka biyun za a haɗa masa. Wannan kuma ya ce hadisi na nuna cewa a daki mashayin giya. Wannan yana nuna har yanzu hukuncin haka yake, ko kuwa akwai wani hukuncin da ya keɓe iya adadin mutanen da za su yi? Ina jin wannan ta shafa abin da na faɗa a baya. Wannan kuma abin da yake cewa, shin mutum zai iya yi wa mutane wa'azi dangane da wani munkari da ya ga suna yi, alhalin irin wannan munkarin ana yi a gidansu, ko kuma zai je gida ya fara tukuna? Zai yi na wajen ko da bai fara a gida ba, kuma zai iya haɗawa duka biyu. Kasancewar ana yi a gidanku ga wani laifi ba shi ke nuna cewa bai halatta ka je waje kai wa'azi ba. Ta iya yiwa kayi na gidan ba a ji ba, shi ke sai a ce don kai wa'azi a waje. Annabi Nuhu alaihi salam ba mai wa'azi ba ne shekara 950, ransa ya musulunta, amma ya ce bari ba zan yi wa mutane wa'azi ba sai ɗana ya musulunta. Rashin musulunta ɗansa ya zama aibi gare shi annabi? Bai shafe shi ba, aibin bai shafe shi ba. Wala ta zurwa da sun wuzura ukura. Ha kuma matarsa, ha kuma annabi Lut da matarsa, bai ce ba zan yi wa mutane wa'azi a waje har sai matata ta zama shiryayya. Da ya iya yi ba sai bai ci gaba da yin wa'azi a waje, kuma ya samu waɗanda suka yi imani da shi. To haka al'amari yake na wa'azi da faɗakarwa. Dan ana wani munkari a gidanku baya nuna cewa tun da laifin mutanen gidanmu ne bari ba zan je waje in yi wa'azi ba. Za ka yi na gidanku to suna da haƙƙi na ka faɗakar da su kai musu wa'azi. In sun ki ji, kar ka ce to kuma wai sai ranar da suka shiryu sannan za ka je waje kai wa'azi. In ba su yi ba, kai ba za ka fita waje wa'azi ba, to sai ka mutu ba ka je kai wa'azi ba kenan. Dan wace da kai za su yi shiryu tukuna? Ta iya yiwa ko za su shiryu ba a hannunka ba ne, a hannun wani.
Kuma kin yi ne kuma ya kawo.
A to in kin yi ne yana da laifi kenan. Dan dangin ka makusanta sun fi kowa haƙƙi akan ka na ka faɗakar da su.
Salamu alaikum.
Na.
Wannan samu game da abin da suke yi da wani mutum da yake ɗaukar da kamar karatun Alƙur'ani ko wani abu shi kaɗai ne yake, amma kuma sai yake halarto zuciya kamar cewa ga su wane ga su wane a gabansa, yana yi kuma iya jin daɗi kamar cewa suna sannan, amma kuma ba amma wani gurin haka iya zuwa wani gurin shi kaɗai, amma da mutum suna kawo masa irin wannan.
Abin da zuciya take kawowa na tunanin riya a daidai lokacin da babu kowa da gaske sai kanka, wannan mutum baya da laifi a kai. Yana daga cikin abin da shaidan ke jefa mutum na wasu. A lokacin abin da mutum ya kamata ya yi shine ya jaddada isti'aza, sannan ya ci gaba da karatunsa. Tunda Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Saboda haka lokacin da duk shaidan ya so ya jefa maka irin wannan tunanin mara kyau, sai mutum ya isti'aza, sai ya jaddada isti'aza ya ci gaba. Kuma dama abin da zai taimaka maka cikin karatu ka kaucewa irin wannan shine ƙoƙarin halarto ma'anar abin da kake karantawa. In kana halarto ma'anar abin da kake karantawa, shi kansa Qur'ani ya fi daɗi, kuma za ka ga ya fi tasiri a kanka karan kanka. An fahimta ku? Shi yasa makasudin karatun Alqur'ani ba yawan sauka ba, a karantawa daidai da kuma tadabburi shine babban makasudi. Ta iya wani duk sati zai sauka biyu ko uku, amma baya fahimtar komai a ciki. Ba abin da yake canzawa cikin ayyukansa. Ba bambanci tsakanin jiya da shekaran jiya da yau. Qur'ani bai masa amfani sosai ba. Kuma bai ba hanyar da Qur'ani zai masa amfani ba. Hanyar da Qur'ani zai masa amfani shine na ƙoƙarin fahimtar ma'ana da tadabburi. Tadabburi din na da matuƙar muhimmanci. Akwai lokacin da ya kamata in kana cikin karatun Qur'ani kana fahimtar wannan ayar, kana fahimtar, ka zo wata ayar sai ka ga gashi ta ce wani abu ka kasa fahimta. Kamalar tadabbur ka dakatar da wannan karatun a lokacin nan, ka tsaya ka bincika littattafan tafsiri ka fahimce ta sannan kai gaba. Cikakken tadabburi kenan. Dan shine Allah yake nufi a fala tadabbarun alquran am ala qulubin aqfaluha. Saboda ka dole sai da tadabburi.
An fahimta ku? Kuma yadda Qur'ani yake da wata mu'jiza, in kana tadabburi kullum kana karatu sai ka kana karuwa. Kullum abun mamakin Qur'ani sai ya bayyana a gare ka irin wanda bai taɓa bayyana ba a jiya da shekaran jiya. Sai dai ba za ka yi tadabburi ba. Isa Ibn Taymiyyah duk da irin himma da kwazon da Ubangiji ta Allah ya bashi, amma da kansa wai yake cewa a kwanakin sa na ƙarshe yake cewa wai yayi hasara da kwanakin sa na farko yayi ta waɗansu karance karance bai koma Qur'ani tsantsa kawai da hadisi ba. Shi sai ga ya ba su lokaci, ababai da dama sun kubuce masa. Yana takaicin waɗansu shekaru da suka wuce yana waɗansu karance karancen da ba Qur'ani ba hadisi ba. Duk da cewa Ibn Taymiyyah ba ana ganin daga zamanin sa zuwa yau a malamai da suka fito fili banda wanda suke ɓoye har yanzu ba a samu irin sa ba. Wannan da shaidar makiya da masoya gaba ɗaya duk sun ba da shaida a kai daga lokacin sa zuwa yau a malamai da suka fito fili suka yi rubutu aka san su, banda waɗansu boyayyu a wata nahiyar da ba a sani ba, wanda dai ya fito aka san shi a duniya ba a sami irin Ibn Taymiyyah ba zuwa yau. Mai yawa sai gobe ko jibi, amma a yanzu ne ba a samu. Dan duk wanda ya fito a duniyar ilimi da littattafan sa nan a rubuce ana gani, kuma za a iya hukunci akai a yi shaida. Sai kai mamakin wani lokacin wato kamar irin waɗannan Ubangiji da Allah ya tanade su ne don su zama kariya ga addini, amma sai ga shekarun da suka yi yaushe suka karance duk waɗannan ababen da suka karanta. To amma idan Allah ya sanya wa rayuwarka albarka sai ka karanta ababe masu yawa cikin ƙananan lokuta wanda wani bai yayi ninninka wannan ko bai karanta su ba. Wato shi yasa mai neman ilimi babu babban abin da zai taimaka masa wajen neman ilimi bayan ya yi riko da hanyoyin da suka dace na kamar yadda na faɗa, mutunta malamin da kake koyo wurinsa, mutunta abin da kake karanta din. To wani abu mai matuƙar muhimmanci a fagen neman ilimi shine duk abin da ka karanta kana ƙoƙarin aiwatar da shi a aiki, sannan kuma addu'a kana yawa kanka addu'a. Ai ba banza ba Ubangiji ta'ala ya ce da annabi wala tajal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu, sai ce me wa qur rabbi zidni. Annabin da kansa ai Allah ya ce ka ce ya Allah ƙara min ilimi. Shi addu'a tana da muhimmanci. Idan kana wannan addu'ar, kana wannan addu'ar, da wani abu ya zo ya faru, kai kamar za ka yi mamakin faruwarsa, sai ka tuna cewa lallai yana daga cikin kila abin da ya taimaka ka ci nasara wannan addu'ar da kake. Akwai lokacin da za ka zo misali ka shiga labirari ko naka ko na wata makaranta, kana neman bayani kan wata mas'ala a cikin wani littafi, sai ka ɓata awa 3 neman littafin kake baka gan shi ba. Duk wanda yake ta'amuli da karatu ya san wannan, ko ba haka ba ne ba? Awa 3 kana neman littafin da wannan bayanin yake ka rasa. Sakamakon addu'a da mayar da al'amari zuwa ga Allah da qiyamul layl da yawan karatun Qur'ani da roƙon Allah ga man ƙasar, da ka zo kana neman abin har inda hannunka zai fara faɗa kan littafin. Kaga Allah ya sanya wa rayuwarka mai albarkar lokaci Allah ya baka, da hannunka ya faɗa sai kan abin. Ina fata mu fahimta. Wani sai je awa 3 bai je kanshi ba, kai ka sami shi lokaci guda. Wani sai shekara 10 kai ka samu abin cikin shekara 3 ko 2. To wannan yadda ka mayar da al'amari zuwa ga Allah kuma kake roƙon Allah tasbih. Kuma abin da ake buƙata kullum iliminka ya ƙara maka takawa da tsoron Allah da kuma jin baka san komai ba. Amma daga ranar da iliminka zai nuna maka ka sani, ko zai kuma fahimtar ka ta nuna maka ɗauka ai ka zama wahada la sharika lahu a lokacin ka, banda kai kuma daga nan an je Sidratul Muntaha daga kai sai baya, to shikenan sai ya ga mutum ba zai mutu ba sai Allah ya kunyata shi. Yana nan da ransa Allah zai kunyata shi. Sa ilimi sai ya kara mana tawaru da tsoron Allah. Wannan ko ba dabara kan adam bace ba, gam daga tare daga wurin Ubangiji sai mutum ya mai da al'amarin zuwa ga Allah ya roke shi. Abu na ƙarshe, wannan wa yake cewa Allah saka da alkhairi bisa ga wannan darasi da aka dawo da shi, amma kuma ina ma za a yi mana sharhin littafin Wasa'il Mufida li Hayatis Sa'ida na Sheikh Nasir Sa'di. To ai wannan wani ƙaramin littafi ne da ba karatun makaranta aka sa shi ba, mu sa shi ba. Kaga idan ka ce ai wannan littafin yanzu sai wani sabon darasi za a buɗe. Su kuma darasan da ba ake so su dawo gaba ɗaya tukuna kafin Kafin a yi maganar sabo. Yanzu dai daga yau mun dawo wannan darasin insha Allah. Har illa masha Allah. Da ina tunanin sati mai zuwa kamar zan yi tafiya, to amma ina kyautata san tafiyar ba za ta shafi Asabar din ba. Kila za ta shafi Juma'a ne kadai, ina kyautata zato. Da haka dai sati mai zuwa ma akwai karatu insha Allah na wannan Riyadus Salihin. Kuma daga shi Lahadi ta sama ne za mu koma karatun sira na masallacin Dore. Lahadi ta sama banda ta gobe. Akwai sanar.